بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama wannan masallaci na Uthman ibn Affan radiyallahu an, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah, wanda wannan darasi namu shine darasi na 42 a cikin wannan littafi mai albarka. A jiya mun shiga a cikin babul azan, wanda muka yi bayani akan menene kiran sallah da kuma siffofin mai kiran sallah da kuma sharuɗan da ke sa kiran sallah ya inganta. A yau za mu tashi a hadithi na farko a cikin wannan babi. Malai ce an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala umira Bilal an yashfa'a al-adhana wa yutira al-iqama. An karɓo daga Anas ɗan Malik radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mai shi yarda. Qala Anas yake cewa umira Bilalun, an yi ma Bilalu umarni, an yashfa'a al-adhana, ya dinga yin kiran sallah yana maimaita kalmomin da shafa'i. Ma'anar wannan shine iqama ana kiran sallah ana yin ta biyu biyu, kamar yadda zaka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah su biyu, ashhadu anna muhammadar rasulullah su biyu, haka hayya ala salati da hayya ala falah, waɗannan dukkan su zaka yi su shafa'i biyu biyu. Wa yutira al iqama, amma ita iqama zaka yi witirinta, zaka yi ta ɗaya ɗaya, ashhadu an la ilaha illallah su ɗaya, ashhadu anna muhammadar rasulullah su ɗaya, har zuwa ƙarshen iqama ɗin. Wannan hadisin da Malam ya kawo, al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito wannan hadisi a cikin Kitabul Azan, babu bad'il azani, da kuma babul azani masna masna, da kuma babul iqamati wahida illa qawluhu qad qamatis salah, da kuma kitabu ahadith al-anbiya, babu ma zukira an bani Isra'il, da kuma cikin kitabu sala a cikin Sahihi Muslim. Ma'ana wannan hadisi din ya cika sharaɗi da ƙa'ida ta malam mai umda cewa hadisan da zai kawowa hadisai ne wanda suke malamai sun yi ittifaki a kansu. To abinda wannan hadisin yake karantarwa na farko, yana karantar da mu cewa shi kiran sallah akan yi shi ne ana maimaita kalmomin su biyu biyu. Wannan shine abu na farko da yake karantar da mu.
Iqama kuma wannan hadisi ya nuna ana gayin kalmominta ne so ɗaya ɗaya. Sai dai mun samu wani hadisi na daban wanda yake nuna cewa ita qad qamatis sala, qad qamatis sala, wannan ana maimaita ta ne so biyu. Da haka wancan hadisi din sai ya zamanto ƙarin bayani ne akan wannan hadisi wanda yake nuna cewa ita iqama ana yin ta ne so ɗaya ɗaya. Shi yasa ma al-Imam Bukhari ya kafa babi da ke cewa babul iqamati wahida illa qawluhu qad qamatis sala. Babin da ke nuna ita iqama ana yin ta ne su ɗaya ɗaya, ana maimaita kalmo, ma'ana ana gayin kalmomin su ɗaya ɗaya, amma qad qamatis salatu akan maimaita ta su biyu biyu. Sa'annan kuma wannan hadisi din yana nuna cewa asali ita iqama ana yin ta ne a lokacin da za a tayar da sallah. Ita kuma shi kuma kiran sallah akan yi shi ne saboda a kira mutane zuwa ga su zo su yi sallah. Malamai suka ce wannan yana daga cikin hikimar da yasa shi kiran sallah da yake kiran mutane ne zuwa ga ita sallah din, sai ya zamanto ana maimaita kalmomi din. Amma ita iƙama da yake mutane sun riga sun halartu, yanzu kawai ana son a shiga ne cikin sallah ɗin, to sai ya zamanto ita ba a yi umarnin maimaita dukkan kalmomin nata ba. Shi yasa Ibn Hajar yake cewa qila fil hikmati fi tathniyati al-adhani wa ifrad al-iqama. Malamai suka ce na daga cikin hikimar da yasa aka ce kiran sallah a maimaita kalmomin su biyu biyu, wajen iqama a yi kalmomin su ɗaya ɗaya. Innal adhana li'lamil ghaibina, shi kiran sallah an shar'anta shi ne domin sanar da waɗanda ba su a masallacin. Fayukarraru liyakuna awsala ilaihim, sai a maimaita kalmomin kiran sallah ɗin domin wannan shi zai isar da manuwar kiranyo su mutane ɗin zuwa ga kiran sallah ɗin. Wannan shi zai isar da saƙon da ake son ya isa zuwa ga waɗanda ake musu shelar kiran sallah ɗin. Ya ce bi khilafil iqama, saɓanin kiran sallah, fa innaha, saɓanin iqama kai, fa innaha lil hadirin, an shar'anta ta ne ga wanda suke halartattu a cikin masallaci. Wa min thamma istuhibba an yakuna al adhanu fi makanin alin bi khilafil iqama. To daga nan ne kuma sai aka shar'anta idan za a yi kiran sallah a hauri wanda yake ya je sama, saɓanin iƙama ita kuma ba a hawan manara, ba a hawan katanga ko wani abu wanda za a ce domin a isar da ita zuwa ga mutane, saboda shi kiran sallah ɗin kiran mutane ake zo masallaci ne, iƙama ɗin kuma mutane sun zo suna halarce. Sannan kuma wa an yakuna sautu fil adhani arfa'u minhu fil iqama. Sannan sauti, murya a cikin kiran sallah ana so a ɗaga ta sama sama da iqama. Wa an yakuna al-adhanu murattalan wal iqamatu musra'an. Sannan kiran sallah ana yin shi daki daki, ɗaya bayan ɗaya ana rairaya shi, amma kuma iqama sai aka shar'anta a yi ta da gaugawa. Wa kurrira qad qamatis sala, amma kalmar qad qamatis sala sai aka ce ita ka maimaita ta, li'annaha al-maqsudatu min al-iqamati bizat, dai ita ce manuwar iqamar ma, ita da kanta ita ce manuwar iqama ɗin. Da haka ita sai aka ce a maimaita ta sau biyu a cikin iqama, sai ka ce qad qamatis sala, qad qamatis sala. Sannan malamai suka ce yana daga cikin hikimar kiran sallah bayyana alamar musulunci da ɗaukaka kalmar shahada da tabbatar da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma shelanta shigar lokaci da bayanin matsayin sallah da kuma kiran mutane zuwa ga yin jami'i. Wannan duka yana daga cikin hikimomin kiran sallah. Idan muka duba a cikin nassin hadisi din, Anas ya ce umira Bilalun, an yi ma Bilal umarni. To asali sahabbai suna karɓan umarni ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallama kai tsaye. Da haka malaman hadisi da malaman usulul fiqh Da malaman fiqhu sukan ce idan sahabi ya ce umira ko umirna ko nuhina, to wannan yana koma ne zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda shine asalin wanda yake musu umarni, asalin wanda yake musu hani. Malamai suka ce yana daga cikin kurakurai da ake samu a wajen kiran sallah, wanda jiya mun yi bayanin waɗansu daga cikinsu. Na daga ciki maddul ba'i min akbar, mutum ya sha ba'un ɗin nan wanda a cikin akbar. Ma'ana akwai wanda suke cewa Allahu akbar bar, za su sha ba'un ɗin. To ita akbar jami'i ne na ma'ana wanda asalin ma'anar shi abin da yake nuna shine at-tabl, ganga. Kaga idan mutum ce Allahu akbar, kamar ya ce Allah ganga ne. A wannan kalma ce ta kahirci. Ko kuma kamar yadda muka yi a jiya cewa walan zaka ji alif ɗin nan sukan jata, zaka sun ce Allahu akbar. To in ka ce Allahu akbar, yanzu ya kuma babin istifhami, neman fahimta, kamar kana tambayar mutane ne, shin kowai Allah shine mafi girma? Haka kuskuren da ake samu wanda a nan dai wajajen mu alhamdulillah babu shi, shine mutum ya tsaye kan ila, ya ce la ila, sai ya tsaya sai ya ce illallah. Shi ba wannan kuskure ne wanda yakan kai mutum zuwa ga har wuta, don saboda kalmomi ne na kahirci. Ma'ana in kai irin wannan tsayi, kayi tsayi na kahirci kenan. Sannan yana daga cikin kuskuren wajen kalma as-salatu, za ku ji cewa hayya ala sala, hayya ala sala. Idan ta'ul marbuta ta zo ƙarshen kalma, in za ka yi tsayi a kanta za ka maida ta ha'un ne. Hayya ala sala, hayya ala sala, za ka maida ta ha'un a ƙarshe. To amma idan ka cire ta'un ɗin kawai ka ce hayya ala sala, as-sala, kamar kana kiran mutane zuwa ga wuta. Hayya ala sala, jama'a ku zo zuwa wuta. To kaga da jama'an sun san fassara abinda kake gai, wataƙila da ba za su zo ba, saboda wanda aka kira zuwa ga jahannama ai ba zai karɓa ba inda ba ta kama mai dole ba. Sannan kuma na daga ciki muka ce akwai at-talhin wa at-taghanni al-mutajawiz lil hadd, akwai lanƙwasa murya da jan kalmomi da waƙe wanda waɗansu suke har ya huce iyaka. Har muka ce ma ka zo zaka ji mutum yana ganin kalmar da ma ka rasa ma wace kalma ce yake gai, sai ka rasa abin da yake faɗa, ko canza haruffa daga abin da suke asuli a kai, ko kuma ƙari ko ragowa. Haka wajen hayya alal falah, akwai wanda sukan cewa hayya alal fallah, hayya alal fallah. Idan gaje hayya alal fallah, ma'ana jama'a su zo zuwa ga manomi kenan, saboda alfallahu shine manomi. Don gace hayya alal fallah, ma'ana su zo zuwa ga manomi kenan. Da dai waɗansu kurakurai da ake samu. A nan Malam Salim ya kawo cewa al'adhanu dakhilul masjid, kuskure ne mutum ya kiran sallah a cikin masallaci. Saboda me? Asuli magabata suna kiran sallah ne a wajen masallaci. Bal al-Imam Muhammad Nasiruddin Albani, ina ganin da gare shi ne Salim ya ɗauko wannan fatawa saboda kasancewa shi malamin shi, cewa biɗa ne. Sai dai wannan fatawa malamai ba su sallama ma Albani akan ta ba. Malamai ba su sallama ma Muhammad Nasiruddin Albani ba akan ta. Saboda me? Menene maksudin kiran sallah? Yin shi a cikin masallaci ko jiyar da mutane? Jiyar da mutane shine maksudin kiran sallah ne. To sai ya zamanto a lokacin babu waɗannan abubuwa na zamani wanda ke isar da sauti a nesa. Da haka idan kai a cikin masallaci ba za a ji ba, ko kuma in an ji ma ba zai nisa ba. Shi yasa ake shar'anta mutum ya hau sama don murya shi ta isa ga jama'a. To amma yanzu sai ya zamanto za ka yi a cikin masallaci kuma muryar za ta isa. Kenan kaga illar da yasa ake son saƙon ya isa, saƙon illar tana nan, ma'ana ana isar da saƙo ɗin. Shi yasa allajnatu da'ima a lokacin da aka musu tambaya Suka ce abin da abin lura shine isar da kiran sallah din jama'a su ji. Da haka cikin masallaci aka yi ko wajen masallaci ne, in dai saƙon ya isa to maksudin ya ainihin samu. Da haka wannan ba za mu ƙirga shi ba a babi na bid'a. Haka yana daga cikin fatoyin Muhammad Nasiruddin Albani cewa idan ana iqama ba a daga, ba a sa lasfika, sai dai kawai ku yi a ciki. Yace saboda me? Idan aka zo ana kiran sallah, sautin ana son ya isa ga mutane sai su zo. Muna fahimta? Amma yanzu aka zo iqama, ai jama'a din sun zo. Dan haka to ba sai ba a sa lasfika ai iqama, sai dai ai kawai waɗanda suke nan su ji. Wannan fatawar ma tana ɗaya daga cikin fatoyin da akwai hadisan da ke rusa ta, kuma malamai ba su yi muwafaka da Muhammad Nasiruddin Albani kan ijtihadin da yi. Na farko akwai hadisin Bukhari da Muslim wannan manzo Allah ke cewa idza sami'tumul iqamata famshu ila salati wa alaikum bis sakina. Manzo Allah ya ce in kun ji iqama to ku zo wajen sallah, kuma na hore ku da natsuwa. Kaga wannan ya nuna ashe waɗanda ke waje a zamanin Annabi suna jin kiran, suna jin iqama. Shi yasa ma ya ce ko da ka ji iqama din to kada wannan ya sa ka yi gaugawa a wajen tahiya, ka zo a cikin natsuwa, abin da ka isko ka sallata, abin da ya kubce ma ka cika. Kaga wannan ya nuna ana ji kenan. Da haka zancen cewa ba a yin ta ajiya waje, wannan ijtihadi ne wanda ya saba ma daidai. Sannan akwai hadisi Abdullahi Ibn Umar wanda yake cewa, wannan Imam Abu Dawud da Imam Nasa'i sun rawaito shi, yake cewa yana bayanin kiran sallah, yake cewa fa idza sami'na qad qamat as-salah tawadda'na thumma kharajna ila as-salah. Yace idan sun ji an ce qad qamat as-salah sai su yi arwalla, sannan sai su yi ta su je masallaci. Kaga wannan ya nuna bayan sun je iqama suke yin arwalla su zo masallaci. To kaga wannan ya nuna tun a lokacin su Abdullahi Ibn Umar, tun a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, iqama tana hita, mutane na jinta, ana daga murya a jita shi. Da haka da a yi ta a cikin loudspeaker a yau baya da wani iskali. To wani zai ita kenan sahabbai suna zaman su ba su zuwa masallaci sai sun je iqama kenan. Sai mu ce ba mamaki a samu sukan yi wannan a waɗansu lokatayya. Muna fahimta? Ba mamaki a samu suna yin wannan a waɗansu lokatayya. Shi yasa Imam Sindi yake cewa ko da a waɗansu lokatayyan da suke yin haka ɗin, saboda sun san cewa Annabi yana tsawaitar da sallah ta yadda ko da an yi iƙama, muna fahimta, sannan kai arwalla za ka zo masallaci ka isko raka'a ta farko. Amma limammai a yau ba haka suke ba. In gaje za ka jira sai an yi iƙama sannan kai arwalla ka hito, to babu ko shakku wata ran za ka rasa sallar ma gaba ɗaya, ko ka rasa wani ɓangare daga cikinta. Shi yasa Al'allama Ibn al-Uthaymin a cikin fatawa Nurun ala Darb, lokacin da yake magana kan wannan cewa babu laihi, ya bayyana cewa babu laihi dan mutum ya iqama a cikin lasfika a jita a waje, wannan baya da wani laihi, baya da wani iskali insha Allahu ta'ala. Saboda haka yin kiran sallah a cikin masallaci da yin iqama a cikin lasfika, waɗannan dukkan su ba su da illa insha Allahu ta'ala. Hadisi na gaba, malaci an Abi Juhaifata Wahab ibn Abdullah as-Suwa'i qala أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو في قبة حمراء من أدم. قال يتي فخرج بلال بوضوء فمن ناضح ونائل. قال فخرج النبي صلى الله عليه وسلم وعليه حلة حمراء فكأني أنظر إلى بياض ساقيه. قال فتوضأ وأذن بلال. قال فجعلت أتتبع فاه ها هنا وها هنا يقول يمينا وشمالا حي على الصلاة حي على الفلاح. ثم ركزت له عنزة فتقدم وصلى الظهر ركعتين ثم لم يزل يصلي ركعتين حتى رجع إلى المدينة. ما ليتي أنكر بودك بابن جحيفة. بابن جحيفة إن شيني وهب دان عبد الله السوائي. قال يتي أتيت النبي، يتي نازو جاء النبي صلى الله عليه وسلم وهو في قبة له. Annabi yana cikin wata khaima, wata runwa wadda aka yi mishi wannan a hilin Al'abtah. Al'abtah ne wannan ya faru.
Aka gina ma annabi sallallahu alaihi wasallam runwa min adamin, wadda an yi ta ne da fata. Al'adam shine fata, al'udum shine miya. Muna fahimta? Ko kuma ka ce al'idamu. To wannan runhar da aka yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da irin wannan runhuna da kuke gani mutane suke a lokacin zaman daji, ko wanda suka je sahara ko abin da ya kama da haka, ruhunan nan da ake na tantuna, to su a lokacin suna yin su ne da fata. Kala ya ce fa kharaja Bilalun bi wudu'in. Bilal sai ya hito bi wudu. Alwudu bi dhammil waw muka ce ismun lil fi'l, aikin da zaka yi na arwalla shi ake kira alwudu. Amma alwudu'u bi fathil waw shine ismun lil ma'i alladhi yutawadda'u bihi, ruwan da zaka yi arwalla da su sai ake kira alwudu din, ruwan da zaka yi arwalla da su. To sai ga Bilal ya hito bi wudu, yana da ruwa arwalla. To a nan malamai suka ce akwai taqdimi da ta'khiri, akwai gabatarwa da jinkirtawa. Bilal da ya hito da ruwa arwallan sai a nan sai ce famin nadihin wa min na'ilin. Famin nadihin, daga cikin sahabbai akwai mai yayyafa ma ɗan uwan shi abin da ya samu na ruwa. Kaga wannan bayan annabi yana arwalla ne, kamar ya dace maganar. Ma'ana da Bilal ya kawo ruwan, annabi sai ya yi arwalla. Lokacin da yake arwalla shi annabi sallallahu alaihi wasallama, famin nadihin, akwai sahabin da yake tara hannun shi ko ya tara wani abun da yake tara ruwa da shi. Idan ya samo nadihin sai ya yayyafa ma wanda bai taro ba, wanda bai samo ba ɗin. Muna fahimta? Wa na'ilin, akwai wanda yake tarawa da kanshi. Kenan asalin maganar shine mai famin na'ilin, daga cikin sahabbai akwai wanda yake taro ruwan arwallar annabi. Wa nadihin, bayan ya taro wanda bai samu ba shi kuma sai ya ɗiga mai ko ya yayyafa mai. Mun fahimci maganar da kyau? Annadih shine wanda ya yayyafa ma abokin shi da bai samu ba. Anna'il shine wanda ya tara ruwan arwallar annabi din da kanshi, ba wai wani ne taro ba sannan ya ɗiga mai ko ya zuba mai. An gane wannan? Tayyib. Qala fa kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya hito, wa alaihi hullatun hamra, yana cikin jan kwamfile. Fa ka'anni anzuru ila bayadi saqaihi, ya ce kai ka ce ma a yanzu da nake muku maganar nan in ji Wahab, kamar dai ina ganin hori da hasken kwabrin annabi sallallahu alaihi wasallama. Fatawadda, sai annabi ya arwalla. Kaga shi yasa muka ce akwai takdimi da me ta'khiri. Asuli fa kharaja Bilalun bi wudu'in fatawadda an-nabiyyu famin na'ilin wa nadihin ne. Amma sai da ya ka labarin cewa sahabbai sun tari ruwa arwalla annabi, sannan kuma sai ya zo ya zancen me? Zancen arwalla. Wanda zancen arwalla ya kamata a yi bayani sannan a yi zancen tare ruwan arwalla din. Da aka yi ce fa kharaja annabi, annabi ya hito, wa alaihi hullatun hamra, yana da tuha jajaye. Amma a nan malamai suka ce ba jajaye ba ne, jawur, kamar yadda Ibn al-Qayyim yake cikin Zadul Ma'ad yake cewa tuha ne wanda akwai launin da ba ja ba a cikin su. Yace ga anni anzuru ila bayadi saqaihi, kamar da ina ganin horin kwabrin annabi sallallahu alaihi wasallama. Qala ya ce fatawadda, annabi ya arwalla, wa azzana Bilal, Bilal ya kiran sallah. Wannan shine mahallu shahid din cikin kawo wannan hadisi din, kiran sallah, cewa Bilal ya kiran sallah. Qala ya ce faja'altu atatabba'u fahu, sai na zamanto ina bibiyar bakin Bilalu, ha huna wa ha huna, nan da nan ina kallon Bilal. Yaqulu, yana cewa yaminan wa shimala, ɓangaren dama da ɓangaren hagu yakan ce hayya ala salah, jama'a ku zo zuwa ga sallah, hayya ala falah, jama'a ku zo zuwa ga rabauta. Thumma rukizat lahu anaza, bayan wannan sai aka zo aka kawo ma annabi wani dan mashi sallallahu alaihi wasallama. Fataqaddama, annabi ya huce gaba, wa sallar zuhura, ya sallaci az-zahr raka'ataini, yayi raka'a biyu. Thumma bayan wannan lam yazal yusalli raka'ataini, annabi bai gushe bai yana sallar raka'a biyu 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 hatta raja'a ila al-Madina, sai da ya dawo garin Madina. Wannan hadisi din al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito shi a cikin Kitabul Wudu, babu isti'mali fadli wudu'in nas, Babin da yake nuna hukuncin aiki da sauran ragowar ruwan mutanen da suka yi arwalla da shi. Haka ya rawaito a cikin kitabus sala, babu salati fi thawbil ahmar, da kuma waɗansu babukan da ba wannan ba. Haka a cikin kitabul azan a babuka daban-daban, haka a cikin kitabul manaqib babu sifatin nabiyyi, da cikin kitabul libas, da kuma al-imam Muslim ma ya rawaito cikin kitabus sala a cikin sahihi dinai. Amma dangance da wanda ya rawaito wannan hadisi shine Wahab ibn Abdullah ibn Muslim ibn Junada Abu Juhaifa As-Suwa'i. As-Suwa'i, sinun ɗin nan kana mata damma sannan ka ja wawun. As-Suwa'i qadima ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama fi awakhiri umrihi, a ƙarshe ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa hafiza anhu, ya hardace waɗansu nau'uka na ilmuka daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan ya lazimci Ali bin Abi Talib bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama har sai da Ali ya naɗa shi jagora na 'yan sanda. Saboda aikin 'yan sanda ba yanzu ne aka fara shi ba, ba gwamnatocin demokaradiyya ko kuma ba wannan suka kawo shi ba. Muhammad Umar Bazmul yana da wani bahasi da ya rubuta kan wannan matsala, kan aikin ɗan sanda da tattauna matsalolin maganganun malamai akai da abin da ya kama da wannan. Aliyu ya kasance yana kiran shi da Wahabul Khairi, yana kiran shi da Wahabul Khair. Yana da hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yi riwaya daga Aliyu da kuma Albara'u dan Azibu. Sannan ya yi ma'ana tabi'ai kai da dama sun yi riwaya daga gare shi. Yana daga cikin rijal ɗin kutubus sitta, kutubus sitta duk sun rawaito hadisan shi. Waɗansu malaman tarihi suka ce ya rasu ranar shekara 64, waɗansu suka ce 74 a lokacin a cikin wilaya ta Bishir a kan Iraq, a lokacin nan ne ya rasu, radiyallahu anhu wa ardahu. Amma abinda wannan hadisi ya kumsa na fiqihu, abu na farko, wannan hadisin yana karantar da mu itiyanu ahlil ilmi wal fadli, mutum ya zo wajen ma'abuta ilimi da ma'abuta falala a wajen wuraren da suke domin samun ilimi ko domin tambaya ko domin ziyarar su ko abin da ya kama da wannan. Kaga Wahab ibn Abdullah ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama a runhar da Annabi yake sallallahu alaihi wasallam yake hutawa ko inda aka tsaya a matsayin masauki, ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan ya nuna halaccin zama ƙarƙashin runwa da kuma ƙarƙashin da kwana a cikinta. Sannan wannan hadisi ya nuna cewa aljulud idan aka je mai hwata, idan aka je mai hwata ta tsalkaka, hwata wadda take shiman ma tsalkakka ce. Akwai hadisai da dama suka tabbatar da wannan daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. A harkon Bulugul Maram Ibn Hajar ya yi ƙoƙarin tattaro waɗannan hadisai ko waɗansu ma, ko mu ce waɗansu daga cikinsu. Sannan wannan hadisin ya nuna ma'abuta daraja da falala da ma'abuta ilimi ya halatta kai musu hidima. Ya halatta kai ma malaminka hidima ko wani mutum wanda yake mai daraja ko wani mutum wanda yake mai matsayi. Ina muka ciro wannan? Shine fa kharaja Bilalun bi wudu'in. Bilal ya kama Annabi sallallahu alaihi wasallama ruwa wallah. Kamar yadda muke gayi kullum, Ahlus sunna wal jama'a tsakiya suke dangance da mu'amalantar malamai. Ba su wuce gona da iri kamar yadda waɗansu 'yan ɗariƙu da sufaye suke yi. Shine a yi ta girmama malami har a bashi matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko a bashi ma wani haƙƙi daga cikin haƙƙoƙin Allah, ko a bashi matsayin Allah. Haka Ahlus sunna ba su jafa'i irin na khawarij, tuzartar da malamai, walaƙaitar da su. Ahlus sunna ba su yin wannan. Ahlus sunna tsakiya suke. Kowanne malami akan mu'amalance shi da gwargwadon yadda shari'a ta yi umarni. Sannan wannan hadisi din yana nuna irin yadda sahabbai suke da rigaigainiya tsakanin aikata ayyukan alkhairi. Sannan wannan hadisi malamai suka ce hujja ce da ke nuna halaccin aiki da ruwa na ragowar mutum. Ma'ana misali, kaga lokacin da Annabi yake arwalla sallallahu alaihi wasallama, ruwan nan da ke ɗigowa da sahabbai suke tarewa, babu zancen ka ce sun zamanto najasa. Muna fahimta? Da haka sai malamai suka ce wannan ya nuna alma'ul musta'mal, ruwan da mutum ya yi aiki da su, ya yi arwalla, Ruwan nan da ke ɗigowa ba najasa ba ne. Ya halatta ka sake yin arwalla da su, matuƙar dai ba sun zamanto najasa ba, ko ɗaya daga cikin siffofin na ruwa guda uku suka canza. Muna fahimta? Saboda dalilin wannan hadisi ne. Ko da ko akwai ruwan da ba su ba, ko da ko akwai ruwan da ba su ba, sai dai abin da yake al'afdal, kamar yadda Malikiya suke cewa al'afdal shine mutum ya aiki da ruwan da ba su ba. Sannan wannan hadisi ya nuna sahabbai suna neman albarka da zatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai matsaloli kamar haka ƙarshen wannan matsala. Na farko, wajibin musulmi ne sani cewa ita albarka babu wanda yake da ita sai Allah. Me albarka? Shine samun haɓaka, samun ƙaruwa. Wannan shi yake kira albarka. Da haka babu wanda yake iya saka ma abu albarka sai dai Allah maɗaukakin sarki. Da haka albarka mulki ne na Allah. Shi yasa zaka yi cikin Qur'ani Allah yakan ce tabarakal ladhi nazzala al-furqana ala abdihi, tabarakal ladhi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Da wannan sa'ida suke kama da wannan. Annabi Isa yake cewa waja'alni mubarakan, waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Albarka Allah ke iya sata. Wannan na farko kenan, haƙƙi ne na Allah. Babu wanda ke iya sa maka albarka, babu wanda ke iya sa ma wani albarka sai dai Allah madaukakin sarki. To daga nan za ku yi akwai wani kuskuren yare da za ka ji Bahaushe ke yi, sai a ce wani samu na albarka, ko ba haka ba? Kamar misali mutum ne an ka abinci sai a ce wani sa albarka. Allah kaɗai ne ke sa albarka, ba wanda ke sa albarka. Kawai ku ce wani ci abinci, in zai ci ya ci, amma zancen cewa ya sa albarka to baya da yancin sa albarka din, dan baya da ikonta. Allah kaɗai yake sa ma abu albarka. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu sai abin da ya shahi albarka ta halittu. Halittun da suka yi kowa albarka su ne annaba da manzanni. Muna fahimta? Su annabawa da manzanni gangar jikinsu, zatinsu, karan kan shi yana da albarka. Zati nasu yana da albarka. Shi yasa saboda albarkar zatin nan nasu yasa idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kaki ya zubda, za ka ga sahabbai kana cewa za su yi damba a kan shi, saboda albarka ke cikin shi tsantsa. Zuwar Annabi, gumin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sahabbai na aiki da shi, suna neman albarka da shi. Sannan gashin Annabi sallallahu alaihi wasallama sahabbai na neman albarka da shi. Ruwa arwallar Annabi sallallahu alaihi wasallama sahabbai na neman albarka da shi. Wannan albarka ce ta annabawa, gangar jikinsu, zatinsu shi yake da albarka. Amma duk wanda ba annabi ba to zatin shi ba a nema albarka gare shi. Duk wanda ba annabi ba ne, zatin shi ba a neman albarka a wajen shi. Muna fahimta? Saboda albarka ta zati daraja ce da matsayi ne wanda Allah ya ba annabawa, Allah ya ma ita. Saboda haka kada ka zo kana lasar hannun wani shehi ko ya yi arwalla kana tare ruwan kana shanyewa, ko in ya zub da majina ka lashe, za ka ɗaukar ma kanka ciwo ko kuma kwalara ko kuma sida in ana ɗaukar ta wannan hanya ko abin da ya kama da haka, za ka ɗauki ciwo ne. Amma jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan garanti ne, jiki ne mai albarka wanda Allah ya tsare shi, Allah ya kiyaye shi. Shi yasa al-Imamu Shatibi rahimahullah yake cewa bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a samu sahabbai ba da tabi'an da suke wannan lokacin suna yi sahabbai haka. Lokacin da Abubakar yake khalifanci ba a taɓa samu yana arwalla ba wani ya zo ya tare ruwan, ko kuma ya zubar da yawun shi, miyan shi ko majinar shi, wani ya zo ya tare. Ba a taɓa samun yin Abubakar wannan ba. Duk duniya musulmai sun yi ittifaki cewa babu wanda yake da daraja a cikin wannan al'umma bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar Abubakar. Ya hi shehinka, ya hi shehinnan sunna, dukkan wani malami da ka sani bai kai Abubakar ba. Amma sahabbai ba su yi mai wannan ba. Haka lokacin Umar ba yi mai haka ba. Haka lokacin Usman ba yi mai haka ba.
Aliyu ba dukkan sahabbai bai musu wannan ba. Sai lokacin da sufaye suka bayyana, dan kamar yadda muka gaya muku kullum idan kuka lura sufaye suna ƙoƙari, shehinnansu galibi suna ƙoƙarin ƙiyasta kansu ne da annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa yadda ake nema albarka ga zatin annabi sai ga ana nema gare su, sai su yi arwalla a tare a shanye, sai su gashin su a jika a ba mutane, ko ma ya dan shafa kanka a ce ya sama albarka ko abin da ya kama da wannan. Matansu idan sun mutu ko kuma tun suna da sai yana ce matansu ummahatul mu'minina. Muna fahimta yadda annabi yake cewa, yadda annabi sallallahu alaihi wasallam baya cin sadaka sai dai a bashi hadaya, su ma zai an ce hadaya ake kawo musu. Kullum suna ƙoƙarin kwatanta kansu da annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ta ɓangaren albarakatu zatiyya kenan, wannan muka ce khasun bil anbiya. Amma dukkan wani musulmi yana da albarka, albarakatul ilmiya, albarakatul amaliyya, albarka ta aiki. Duk musulmi yana da albarka, sai dai ba albarka ta zati ba, albarka ta me? Albarka ta aiki. Ma'ana kana da albarka da gwargwadon aikin da kake aikatawa. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin uwayen itace akwai wata uwar iccen da take da albarka kamar musulmi. Yadda musulmi yake da albarka, haka wannan uwar icce take da albarka. Ma'ana ita komi nata ana amfani da shi. Sai annabi ya tambayi sahabbai, wannan ya ce uwar icce kaza ce, wannan ya ce kaza ce, wannan ya ce kaza. Daga baya babu wanda ya samu daga cikin su. Abdullahi bin Umar ya ce a zuciyar shi ya ji cewa ya so ya ce uwar dabino, ya ce amma sai ya ga tun daga manya-manyan sahabbai su Abubakar, su Umar, su wawa da sauransu, sai ya ji nauyin ya yi magana. Har Umar yake cewa ai shi da ya ga wannan da babbar daraja ce gare shi. Daga baya sai annabi yake cewa uwar dabino ce. Uwar dabino ba abin da ake yada gare ta, duka komi nata yana unhwani, sai dai ka san abin da za a yi unhwanin da shi ko baka sani ba. To haka musulmi yake. To kaga wannan albarka, albarka ce ta al'amal, albarka ce ta aiki. Malamin ka yana da albarka, eh mun yadda yana da albarka, amma albarka ta aiki ba ta zati ba. To in yana da albarka ta aiki, za ka iya samun albarka ta shi ne mai ilimin da ke gare shi ka ci unhwani ne, amma ba wai ya hace majina ba kawai ka kwashe ka shashawa ma jikinka, ko ya zubar da miyau ka kwashe ka lashe ko abin da ba irin wannan ba. Yana da albarka ta aiki kenan. Kaga wannan yana buƙatar mai a auna shi, yana aiki da sunna, yana aiki da Qur'ani, yana gudana kan musulunci, to yana da albarka ta aiki. Kamar yadda kai ma da kake ɗalibin nashi ko mai sauraron shi kana da taka albarka, saboda duk musulmi yana da ita albarka ta aiki, ba albarka ba ta zati. Saboda haka wannan a taƙaice abin da ya shahi mas'ala ta albarka kenan. Sai mas'ala ta ƙarshe dangance da abin da ya shahi albarka. Neman albarka akwai wadda shari'a ta yarda da ita, kamar yanzu muka ce cin albarkan malaminka ta ilimi ne, ka zo ka tambaye shi ka yi karatu, wannan ya halatta. Sannan akwai lokutan da shari'a ta nuna suna da albarka, akwai wuraren da shari'a ta nuna suna da albarka, kamar irin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar irin masallacin ɗakin Ka'aba, ko kuma lokatayya kamar lokacin azumi, kamar kaza, kamar da abin da ya kama da wannan. Amma nema albarka a wajen wani wanda ba Allah ba madaukakin sarki, wannan ya kasu gida biyu. Akwai lokacin da ke iya zama shirka babba wadda da ka yi ta kahu ta musulunci, sai ka sake kalmar shahada ka dawo. Akwai wanda in kai ba a cewa ka ta musulunci, sai dai a ce ka yi shirka karama. Misali, mutunan da ya zo neman albarka a wajen wani shehi, yana ganin cewa shi shehin da kanshi shi ke ba da albarka, kaga ya ba shi matsayin Allah. Saboda me? A farko mun gayi cewa albarka haƙƙi ne keɓantacce na Allah. Ko kuma misali, mutum ya zo wajen wani kabari yana ganin cewa shi kabarin da kanshi shi ne ke bayar da albarka, to wannan ya yi shirka, shirka da za ta hudda shi musulunci. Ko kuma misali, mutum ya zo ya ɗebo ƙasar kabari, yana ganin ita ƙasar kabarin da kanta ita ce ke kawo albarka, to wannan ya yi shirka babba mai hidda shi musulunci. Ko kuma ya zo ya tabarruki, ya nemi albarka a wajen wata wa'icce Wanda yana ganin ita wannan uwa iccen ita da kanta ce ke ba da albarka, to wannan yayi shirka babba mai hidda mutum musulunci. Amma a'a, lokacin da ya nemi albarka ya yi tabarruki da wannan abu, a zuciyar shi ya san cewa Allah ne ke ba da albarkar, sai dai wannan abun da ke gaban shi dalili ne, sabab ne wanda ke kawo albarka ne. To a irin wannan hali sai mu ce ya yi shirka karama. Kamar misali, mutum ne ya je ya ɗauko ƙasar kabari ta wani malami, yana ganin cewa Allah shi ke ba da albarka, amma sabab dalilin da ke sa a samu albarkar daga wajen Allah shine jiƙa ƙasar wannan kabarin a sha. To kaga wannan ba za ka ce yayi ridda ba, yayi ta musulunci, sai dai a ce yayi shirka karama, ya ɗauki hanyar da ke sadar da shi zuwa ga shirka babba. Mun fahimci wannan da kyau? Wannan shine bambancin tsakanin neman albarka lokacin da yake zamantowa shirka babba mai hidda mutum musulunci da kuma lokacin da take zamantowa shirka karama wadda ba ta hidda mutum musulunci. Sannan wannan hadisi yana nuna yadda sabba annabi sallallahu alaihi wasallama suke girmama manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan wannan hadisin ya nuna cewa annabi sallallahu alaihi wasallama baya jan tuha. Ka dubi abin da sahabin da yake cewa, ya ce faka ka anni anzuru ila bayadi saƙaihi, kamar dai ina ganin horin ƙwabrin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sai na shi tuhon da ya sa ƙwabrin shi suna waje. Wannan kuma shine ɗabi'ar annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya haramta, haramun ne, haramun ne mutum ya ja tuha ya huce sama da ijiyar ƙawashi. Bal ba wai haramun kaɗai ba, zunubi ne babba, kaba'ir min kaba'ir zunub. Dan manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, ma asfala min al-ka'bayn min al-izari fa fin nar. Duk tuhon da ya huce idan kawarka, annabi ya ce jahannama yi. Ya rage kai ma kanka shawarar shiga jahannama ko ka ba kanka shawarar tsame kanka. Sannan wai abin tambaya, idan ka ɗage wandon nan naka, me zai cutar da kai? Bar sai dai ka fa'idantu. Sannan yadda kake ganin kana son ka sha tuha, ka yi takama, ka birge, babu wanda adam inda bai son wannan. Sai dai kowa waɗansu da wayanda suke ɗagewa ɗin, abinda suke duba shine tunda annabi ya haramta kuma suna son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to shi yasa kake ganin suke ɗagewa. Amma abinda zai baka mamaki, kaji mutum ya ce ahlus sunna, sai ya ce ba su son annabi, makiya manzo Allah ne. Kana ganin ahlus sunna sai ga gashi da gemu, kana taba shi, saboda me ka bar gemu? Sai ce sunna ce ta annabi. In ka kalli kasan shi ya ɗage tuha, me yasa ka ɗage tuha? Sai ce sunnar manzo Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma wannan idan ka kalle shi, kai ne masoyin annabi, sai ce ƙwarai ku, ina gemu ya share, tuha ya sha, wuya kuma ya sa carbi ya laulayi. Wannan carbi ina ka samu asulinta? Daga Buda ko Nasara. Jan wando hawa ya karantar da kai? Ba sunnar annabi ba ce. To irin wannan wanda yake barin sunnoni annabi, yake barin karantarwar annabi, sai ka ji kuma wai yana suka ga wanda yake aiki da sunnoni din na annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka wallahi mu sani, mas'alar jan tuha ba mas'ala ce ba karama, ba mas'ala ce ba wadda take karama. Yanzu kaga idan mutum yana shan giya, dukkan musulmai suna ganin yayi laifi. Idan aka ce wani mazinaci ne, wani dan caca ne, wani dan shaye-shaye ne, za a ga saboda me? Zunubin yana da girma. To haka jan tuha ya huce sama da ijiyar wando, ijiyar kafa, haka yake babban zunubi daga cikin manya-manyan zunubai. Ma'ana mutunan da duk ya ɗaukan makan shi wannan yana nan ga ci gaba akan kaba'ir. Sai ka ji mutum kawai ya zabura, har sabbai suke makariya, sai ka ji ya ce Abubakar yana shan wando. A ina ka karanta wannan hadisi cewa Abubakar yana shan wando? Abubakar radiyallahu anhu cewa yayi ma annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da annabi yake cewa man jarra thawbahu khuyala, duk mutunan da ya ja tuhon shi saboda tinƙaho da nuna isa, Allah ba zai kalle shi ba ranar tashin kiyama. Sai Abubakar yake cewa ya Rasulallah, ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ni ina ɗaura zane na sai dai yana zubewa, sai dai ba zan gushe ba ina jaye shi. Annabi ya ce lasta minhum, baka cikin waɗannan mutanen.
Kaga Abubakar bai ce yana jan wando ba, bai ce yana jan tuha ba, cewa yayi zanen shi yakan sassakato, sai dai yana kula da shi, in ya zubo ya jayo, in ya zubo ya jayo. Kai kuma yanzu tun wajen tela kake saitin shi, a ɗumke kake ɗunka shi ƙasa ga tuhanka. Sannan Abubakar annabi ya ce ban da shi, kai waye hudda ka? Kai waye hudda ka? Sai dai huɗu shaidan ta hudda ka. Saboda haka wajibi ne musulmi ya san cewa kada ka sa tuha ya huce maka ijiyar ƙahonka, kamar yadda annabi ya karantar da kai kuma ya karantar da dukkan al'umma gaba ɗaya. Sannan wannan hadisi din yana nuna kallon kabarin mutum baya daga kabri, baya daga cikin al'aura, don kabrin da al'aura ne da annabi sallallahu alaihi wasallama baya bayyanar da shi. Sannan wannan hadisin yana karantar da mu cewa kiran sallah an shar'anta shi a cikin balaguro ko ana zaman gida. Kaga wannan kissa din da wannan sahabin yake ba mu labarin ta, ta faru ne a cikin balaguro. Sannan kuma wannan ya nuna cewa idan mutum yana kiran sallah an shar'anta yana kallon ɓangaren dama, yana kallon ɓangaren hagu, amma a wurare biyu. Wuri na farko wajen gayin hayya ala sala, wuri na biyu wajen na gayin hayya ala falah. To sai dai yaya za ya juyawa? Wasu malamai suka ce idan ya kalli ɓangaren, idan ya zo hayya ala sala sai ya kalli ɓangaren shi na dama sai ya ce hayya ala sala a karo na farko. Idan ya zo gayin hayya ala salati ta biyu sai ya kalli ɓangaren shi na hagu. Muna fahimta? Idan ya zo hayya ala falah sai ya dubi ɓangaren dama a karo na farko, a wajen gayin na biyu sai ya kalli ɓangare na hagu. Haka waɗansu malaman suka gai. Waɗansu malaman ko suka ce a'a, abinda za ya yi shine ya ce hayya ala sala ɓangaren dama, gai na biyu kuma ya ce hayya ala sala, har yanzu dai ya ƙara kallon ɓangaren dama. Idan ya zo hayya alal falahi sai ya ce hayya alal falah ɓangaren hagu a karo na farko, haka kuma a karo na biyu kuma ya sake kallon ɓangare na hagu. Ibn al-Uthaymin yake cewa wal mashhuru wa huwa zahirus sunna, abinda yake mashhuri shahararre kuma shi ya dace da zahirin sunna, abinda take tabbatarwa shine lokacin da mutum ya ce hayya ala sala duka biyu ɗin gaba ɗaya ya kalli ɓangaren da maka yi su duka biyu ɗin. Sannan ka zo hayya ala sala, hayya ala falah, gaba ɗayansu duka biyu ɗin ka yi su a ɓangaren, ka kalli ɓangaren hagu. Wannan shi dace da zahirin hadisi ɗin, kamar yadda Ibn al-Uthaymin ya gai yana cikin Majmu'ul Fatawa nashi a babul azan. To amma dangance da wannan kallon, kaga Ibn al-Uthaymin da waɗansu daga cikin malamai suka ce kallon dama ɗin nan da kallon hagu fa'idar shi suka ce shine mai ƙara isar da muryarka ta ƙara zuwa nesa. To sai suka ce to tunda yanzu ana yi da lasfika kenan in ma ba kai ba baya da komi. Wannan shine fahimtar Ibn al-Uthaymin. Sai dai wannan gaskiya fihi nazar, akwai abun lura a ciki. Muna fahimta? Saboda ina dalilin da ka nuna ma an ce ka kalli daman ne saboda dan muryarka ta ƙara tahiya? Abu ne wanda Bilal ya yi, annabi ya tabbatar da shi sallallahu alaihi wasallama. Da haka ya zamanto sunna ce taqririyya. Shi yasa waɗansu daga cikin malamai ba su sallama ma Uthaymin ba kan wannan fatawa ɗin tashi. To haka wannan hadisi ɗin yana nuna mana cewa idan mutum za ya yi sallah ya sanya sutura, shine yake cewa thumma rukizat lahu anaza, aka kawo ma annabi sallallahu alaihi wasallama wannan sanda ko wannan mashi ɗin a gaban shi. Ya gabata a gare mu can baya mun yi bayanin fa'idodin ɗaukar wannan sanda ɗin da mashi ɗin. Don haka idan kana sallah kai kaɗai ko kana limanci ga jama'a, to dole sai ka sa sutura. Amma idan kana sallah bayan liman, to suturar liman ita ce sutura gare ka. Da haka da liman yana limanci yana da sutura, sai kaga wani ya zo ya huce gabanka, to kada ka ce za ka tare shi. Muna fahimta? Dan kariyar liman da suturar shi ita ce sutura gare ka. Muna fahimta ko? Wani lokaci za ka akan samu wannan daga mamu, ka zo wajen kawai sai ga wani ya ma haka, A wannan ana nufin lokacin da kai ne liman ko kana sallah kai kaɗai, amma kana sallah bayan liman, to suturar liman ita ce sutura a gare ka. Sa'annan kuma yana da gaskiya abin da wannan hadisin ya karantar da mu, Annabi sallallahu alaihi wasallam su sahabbai sun yi sallar jam'i cikin balaguro, sun yi sallar jam'i a cikin balaguro. Sannan yana daga cikin abin da yake karantar da mu, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai gushe yana raka'o'i biyu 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 ba sai da ya dawo Madina. Wannan sai nuna mana kenan cewa na daga cikin abin da Annabi yake in ya shiga balaguro bai cika sallah. Ko so ɗaya ba taɓa samun Annabi ya yi balaguro bai cika sallah, kullum ƙasar yake sallallahu alaihi wasallam. Haka Abubakar Siddiq radiyallahu an ba taɓa samun ya yi balaguro ya cika sallah ba. Haka Umar bin al-Khattab ba a taɓa samun ya yi balaguro ba ya cika sallah. Don haka ba wai wani abun ƙwarewa ba ce ko wani ƙoƙari ka ce a ai kai kana jin ƙarfi me na ka ce sai ka yi ƙasar. La, idan Allah ya ma sassauci, Allah yana son ka yi riko da wannan sassauci ɗin. Shi yasa ma daga cikin malamai akwai suka ce yin ƙasar ɗin ma wajibi ne, suka ce yin ƙasar dole ne, saboda haka Allah ya ce a yi cikin balaguro. Muna fahimta? Da haka akwai malaman da suke da wannan ra'ayi ɗin. Idan ka karanta Tamamul Minna na al-Imam al-Albani zaka samu ƙarin bayani akan wannan matsala ɗin. Sannan wannan hadisi ɗin yana daga cikin abubuwan da yake karantar da mu dangance da abin da ya shahi tuwahin da Annabi yake yasa hullatun hamra. Hullatun hamra, in aka ce alhulla shine kwamfule. Ba a cewa hulla sai ya zama to kamar wando da riga. Kamar yanzu Bahaushe ne ya ce maka kwamfule, misali a ce da hula da riga da wando. Wana fahimta? To idan aka ce hulla, zane kadai ba a ce mai hulla, haka riga kadai ba a kiranta hulla, sai sun zamanto kwamfule ne iri ɗaya. To a nan sai aka ce hamra. Muka ce Ibn al-Qayyim ya ce cikin Zadul Ma'ad, saboda wannan mas'ala din malamai sun tattauna abin da ya shahi mas'alar jan launi. Shin mutum yana sa tuha wanda suke launin su ja ne zalla ko a'a? Shine Ibn al-Qayyim yake cewa waɗannan tuha da yake cewa hulla hamra nau'i ne na kwamfule da ake kawa daga Yaman, sananne ne a wannan lokacin cewa ba sha kaɗai ba ne cikin shi. Ƙarin bayani kan nau'ukan tuwahin da ake sawa da launin da ba a sawa idan mun zo a Kitabul Libas, idan da rai da lahiya Allah ya kai mu, insha Allah ta'ala can za mu karkare bayanai akan wannan. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.